Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum. Alhamdulillah. Ranar 10 kenan ga watan Jumadal Ula, hijira shekara 1447, wanda yake daidai da ranar 1 ga watan Nuwamba, miladiya 2025. Daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. A yau muna tare da bako wanda ya bakunce mu a wannan gari namu na Kaduna, wato Farfesa Adam M. Abubakar Esquire, wanda Allah ya azurta mu da wannan ziyara tashi, kuma muka ga cewa bai kamata ya shigo garin Kaduna ya fita ba mu samu fa'ida daga baiwar da Allah ya yi a fannin da ya fice a ciki ba, wato abin da ya shafi tattalin arziki a addinin Musulunci. Wannan fanni ne wanda yake da muhimmanci matuƙa gaya. Don haka muka ga bai dace ya zo ya tafi ko kuma ya zo ya zauna a yi mai tambayoyi a kan farillan alwala ko farillan sallah, duk da yake sun fi komai muhimmanci. Amma da akwai irin shi da dama waɗanda za su ba da amsa a kan farillan alwala da farillan sallah. Amma shi kuma da akwai wani fanni wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi, wanda zai iya gabatar wa al'umma, wanda idan ba irin shi irin shi ba, za ka ga da wuya a samu wanda zai iya gabatar da wannan fannin, musamman a ƙasarmu ta Najeriya. Mu yawanci da muka yi karatu a ƙasashen waje, ƙasashen Larabawa, mun yi ɗalibta a hannun malamai waɗanda suka yi fice matuƙa gaya a kan wannan fanni na tattalin arziki a Musulunci, irin su marigayi Farfesa Ali Salus, wanda yawanci an fi sanin shi da littafin Fiqhul Ja'fariyya, wanda ya yi masters a kan shi, PhD duka a kan shi, amma a ƙarshe babban abin da ya gabatarwa duniyar Musulunci shine abin da ya shafi Islamic economy. To alhamdulillah, Allah ya ba mu wannan dama. Yan uwa masu albarka, ku karkaɗa kunnuwanku domin ku samu fa'ida daga wannan baƙo namu mai albarka, wanda ɗalibi ne na shari'a, malami ne na shari'a, sannan kuma lauya ne a babban kotun ƙoli ta Najeriya. Da akwai tambayoyi guda takwas waɗanda muka tsara su kamar haka. Za mu yi malam tambaya akan me ake nufi da tattalin arzikin Musulunci, kuma menene ginshiƙan tattalin arziki a Musulunci. Tambaya ta biyu, menene alaƙar tattalin arziki a Musulunci da kuma tsarin bankin Musulunci? Tambaya ta uku, menene matsayin kuɗin da bankunan Musulunci suke tura wa masu savings account duk bayan wata 3? Tambaya ta huɗu, shin akwai tasirin ko akwai tsarin inshora na tattalin arziki a Musulunci? To idan akwai, menene bambancin tsarin inshora na Musulunci da kuma tsarin inshora gama gari wanda aka sani? Tambaya ta biyar, shin a tsarin tattalin arzikin Musulunci akwai tsarin fansho? Idan akwai, a Najeriya akwai irin wannan tsarin? Sai tambaya ta shida, kwanan nan ana ta magana akan halal economy, tattalin arziki na halal. Me ake nufi da wannan tsari? Kuma ta yaya Musulmi za su amfana da wannan tsari? Tambaya ta bakwai, menene ake nufi da POS, wanda yanzu kusan ba layin da ba POS? Kuma menene ya halatta a yi ta hanyar POS, kuma menene bai halatta a yi ba ta hanyar POS? Tambaya ta ƙarshe, wata shawara Farfesa zai ba mu ko zai ba 'yan kasuwa akan yadda za su bunƙasa kasuwancinsu akan tsarin tattalin arziki na Musulunci? Ko duka waɗannan tambayoyi guda takwas waɗanda muka fitar duk sun shafi wani fanni ne na musamman. Ba kowane malami ne za ka yi tambaya ya baka amsa akan wannan ba. Saboda haka wannan tambayoyi da kuke gani, inda za a samu ɗalibi mai hazaƙa Idan an gama wannan karatun, zai ɗauki karatun ya kwafe karatun a littafi, ya mai da shi wani handout ma wanda za a iya bugawa, wanda za a iya tuntuɓar malam ya yi ƙare-ƙare a kai, ya zama wani handout ko wani littafi wanda za a iya fitarwa don al'umma su samu. Malam, muna ƙara maka barka da zuwa.
Masha Allah, Barakallah.
Yadda muka fara. طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا.
Amin.
Bayan ka amsa mana waɗannan tambayoyi, za mu gabatar da malamin mu kuma ubanmu a wannan masallaci, shi Imam Dr. Muhammad Suleiman, domin ya ta'aliki a kai. Saboda haka, ‘yan uwa masu albarka, a ban sani wannan dogon mukaddima da dai ta ci minti nawa, Allahu a'lam, amma kamar yadda kuka sani, lokacin mu
Zai yanke, za ka yanke.
So za mu fara kai tsaye.
Za ka yanke. Ka yanke. In ka tashi editing sai ka yanke ta.
Daga tambaya ta farko.
Da 43.
A malam, tambayar mu ta farko ita ce, me ake nufi da tsarin tattalin arziki a musulunci, kuma menene ginshiƙai na tsarin tattalin arziki a musulunci? Bismillah.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A da farko ina Nana ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwar mu da waɗannan fuskoki masu albarka a cikin wannan babbar cibiya mai ɗumbin tarihi ta makarantar da addinin musulunci, masallacin Sultan Bello da ke nan birnin Kaduna. A dangane da tsarin tattalin arzikin musulunci da ginshiƙansa, addinin musulunci addini ne da ya haɗa dukkanin ɓangarori na rayuwa. Babu wani ɓangare na rayuwar musulmi da addinin musulunci bai shiga ya tsara ba. Ma farratna fil kitabi min shay. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dan haka shi tsarin tattalin arzikin musulunci wani shishike ne na tsarin yadda mu'amalar kuɗi za ta kasance a musulunce, kamar yadda shi kansa tsarin tattalin arziki shine saita yadda za a yi zaɓi cikin buƙatu da kuma hanyoyin shigowa. Kowannenmu buƙatunsa sun fi abin da yake shigo masa. Yaya zai iya seta ya striking equilibrium tsakanin abin da yake shigo masa da kuma abin da yake buƙata? Wannan shine tattalin arziki yayi. To yadda zai yi haka ɗin a musulunce shine tattalin arzikin musulunci. Ya bambanta da sauran tsarin tattalin arziki manya-manya guda biyu da aka fi sani a duniya, ma'ana tsarin tattalin arziki na capitalism da kuma tsarin tattalin arziki na socialism, wanda jari hujja ne da gurguzu a Hausance. Su sun ginu akan wasu tsare-tsare da suka bambanta da na musulunci. Addinin musulunci ya zo ya ta kafa tsarinsa na musulunci, ko tun ma kafin su zo ya riga ya kafa tsarinsa na musulunci wanda yake wasafa, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasafa. Allah subhanahu wataala ya sanya mu al'umma ce tsaka-tsakiya, ba ma wannan ɓangaren, ba ma wancan ɓangaren. To don haka wannan tsarin ya tafi akan mallakar dukiya ga ɗan adam a karan kansa, individual, da kuma wata dukiyar da ta al'umma ce gaba ɗaya. Saɓanin tsarin tattalin arziki na 'yan jari hujja da kowa ya mallaki kayansa ya riƙe, talaka ya ci gaba da kasancewa cikin baƙin talauci. Wai in ji masu iya magana suna cewa duhu na dukan duhu, talaka cikin baƙin kaya, shi kuma mai kuɗi ya ta tarawa, yana ta tarawa, yana ƙara zama mai kuɗi, yana ƙara zama multitrillionaire da billionaire, ba tare da ya tanadi kwanakin ci ba. Ya jami'al mami'al waddahu yarmuquhu mufakkiran min ayyi babin fihi yaghluquhu. Jama'ta malan fafakkir hal jama'ta lahu, ya jami'al mali ayyaman tufiquhu. Ga dukiyar an tara, amma tsarin musulunci ya ginu akan tsaka-tsakiya tsakanin wannan, ba capitalist ba ne, ba kuma socialist ba ne. Manya-manyan rukunai da ya dogara a kai shine na farko, arrabbaniya, kasancewar ana ɗauko su ne daga nassoshi na shari'a, Alƙur'ani, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran masadiru na shari'a, ijma'un malamai, kiyasi da sauran Waɗanda suke secondary sources ne na shari'a. Akan haka ya ginu, bai ginu akan tsare-tsaren su Karl Marx ko kuma su David Ricardo ko kuma su Milton Friedman ko su Adam Smith ko Robert Kiyosaki ko Rob Lowe ko Simon Sinek ko Brian Tracy. Duk ba akan wannan ya ginu ba. Ya ginu ne akan tsarin qala Allahu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na biyu daga cikin ginshiƙan da tsarin tattalin arzikin musulunci ya ginu a kai shine ya ginu akan attawazun tsakanin aljanibul maddi da kuma aljanibul ruhi. Ma'ana, akwai striking balance tsakanin ɓangaren rayuwarka ta duniya ta madda, materialism, da kuma ɓangaren rayuwarka ta ruhi a matsayinka na bawa mu'mini. Tunda addinin musulunci ya tsara cewa ita dukiya sinadari ce na more duniya, na ɗana duniya da kuma more lahira. Zahaba ahlud duhuri bil ujuri. A ina ake samu da suka tafi da ujuru din? Ina ujurin za su musu aiki, a nan duniya ne ko a lahira? Wannan shine concept din duniya current account da lahira savings account. A tsarin tattalin arzikin musulunci kana da asusu guda biyu. Asusun farko, asusun duniya, rayuwarka da mu'amalarka, abin da ka siya ka ci, wanda ka siya ka hau, wanda ka sa a jikinka, duka waɗannan duniya current account. Ɗaya ɓangaren shine abin da ka tara na lahira, abin da ka yi amfani da dukiyarka don gina lahirarka shine wanda ka sa shi a lahira savings account. So wannan concept ɗin guda biyu yana daga cikin ginshiƙan tsarin tattalin arzikin musulunci. Shi yasa rashin dabara ne, rashin wayo ne ka ɗauki kai ɓangare guda ɗaya na tattalin arziki, ka dinga tara dukiyarka a duniya current account, ka manta da lahira savings account. Lallai za ka yi nadama tun lokacin da za ka bar duniya. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'athun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Me zai da an jinkirta masa? Fa asaddaqa, na sa wani abu a cikin lahira sai mun saka mun dina. Allah ya ce walan yuwakhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. In lokacin ya zo tafiya za a yi. Akwai kuma nadama mai girma ranar tashin alkiyama. Idan baka yi ba, za ka dinga cewa ya laitana nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awalam nu'ammirhum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkaru wa ja'ahum an-nadhir. A wani waje ya ce walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibun, da sauran ayoyi da suka yi bayani a haka. Ginshiki na uku da zan tsaya a kansa shine ginshiki na halal da haram. Tsarin tattalin arzikin musulunci ya ginu akan halal da haram. Ba komai da komai ka samu yake halal yake haram ba, a'a, duk abin da za ka samu ta fuskar dukiya akwai wajibci a kanka ka tabbatar cewa ka bi tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a dukiya. Ka nisanci riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minina. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwali an-nas fala yarbu 'inda Allah wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. Haka nan ka nisanci dukkanin abin da akwai garari a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya haramta, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira wanda Imam Tirmidhi da Imam Ibn Majah suka fitar da shi. A taƙaice, waɗannan su ne kaɗan daga cikin ginshiƙan da tsarin tattalin arzikin musulunci ya dogara a kansa. Aka yi.
Jazakumullahu khairan. A wato zan so ne tambaya a nan. Malam ya ambaci shigar guda uku.
A cikin lokacin ma aka ramaka.
Ai ba ma zan tsaya a ba da amsan ba tukunna. Ai ina faɗakar da su ne, tambayar ta barazana ce.
To, aka ramaka.
Kai kuma ka ɓata min barazana.
التوازن yake da biyu da الربانية التوازن على
Na biyu shine at-tawazun bainar ruhi wal madda, bainar ruhi wal madda.
To, kun ga wannan tambaya ta ina nufin mubaraka.
To.
Yau ba wasu mutum ya ba shi kuma na ya tsorata.
Ya lissafa su
Yadda na faɗa muku, wannan lacca ce ta musamman. Wannan karatu ne wanda ba lokaci ba ko da yaushe ake samu ba. Za mu wuce zuwa tambaya ta biyu, kuma na ji daɗi, dama zan ce ne duk cikin ku ban ga wanda ya ɗau littafi yana rubutu ba, amma ni sai na samu mutum ɗaya ya miƙe ya yi tambaya. Ba na biyu can akwai na uku a nan, to lallai kan a ɗauki waya ko littafi a dinga joji. Tambaya ta biyu a Prof ita ce, menene alaƙar tattalin arzikin musulunci da kuma tsarin bankin musulunci?
To, shi tattalin arzikin musulunci yana da rassa da yawa, yana da wurare daban-daban da yake shiga. Ɗaya daga cikin hanyoyi ko ɓangarori na tsarin tattalin arzikin musulunci shine tsarin bankin musulunci, musamman a zamanance. Ka iya cewa tsarin tattalin arzikin musulunci shine Federal Republic of Nigeria, wai don mu kusanto da ma'ana. Ka iya cewa tsarin bankin musulunci wataƙila shine jihar Kaduna ko jihar Kano ko jihar Borno ko jihar Sokoto. Ma'ana wancan shine babba, wannan shine ƙarami. Domin ƙarƙashin tsarin tattalin arzikin musulunci akwai ɓangarori masu tarin yawa. Banda tsarin banki, muna da tsarin yadda ake gudanar da hada-hadar kasuwanci ta yau da kullum, ɓangare ne na tsarin tattalin arzikin musulunci. Muna da ɓangaren yadda ake tsara hulɗar mu'amalar kasuwanci tsakankanin masu hulɗar kasuwanci, abinda ake cewa ko dai musharaka ko kuma mudaraba. Hakanan ƙarƙashin tsarin tattalin arzikin musulunci akwai tsarin yadda ake gudanar da mu'amala ta noma, da yadda za a gudanar da harkar tsakanin mai gona da mai aiki, da kuma wanda yake da gonar ba shi da kuɗin yi, ko mai kuɗin yi ba shi da gona. Akwai muzara'a, akwai mugharasa, akwai musaqatu, akwai kira'u da makamantansu. Waɗannan duk ɓangare ne mai zaman kansa. A zamanance muna da ɓangarori da suke da alaƙa da capital market, shi ma ɓangare ne na tsarin tattalin arzikin musulunci, muna ce masa Islamic capital market. A ɓangaren inshora, watakila malam na ga ya ambata, ita ma ɓangare ne na tsarin tattalin arzikin musulunci. Akwai inshorar musulunci wacce ake ce mata takaful, wanda bayani ta zai zo insha Allah. So dan haka idan muka ɗauki wannan, to ma iya cewa su ne ɓangarori wasu daga cikinsu na tsarin tattalin arzikin musulunci, wanda tsarin banki ɗaya ne daga cikinsu. Shi kuwa tsarin banki mu'amala ce ta shiga tsakanin mai wadata wanda yake da rara da kuma wanda yake da gibi, ma'ana tsakanin wanda yake da surplus da kuma wanda yake da deficit. Sai ya zama wannan zai taimaka wa wancan. Maimakon mai kuɗi da yake da kuɗi da yawa yana ajiye, ya ajiye shi ya bar shi, da kuma wanda yake da damar da zai samu kuɗi zai ƙara bunƙasa yadda zai dinga samun riba, to sai a haɗu su biyu. A haka kawai idan ka ce a nemo wane da wane, ba lallai bane su iya haɗuwa. To shi banki ya tsaya a tsakiya, amintacce ne a wajen mutuwar ɓangarori biyun duka. Mai dukiya ya aminta da banki, ya yadda zai kawo masa don ya nemi wanda zai juya masa. Shi kuma mai karɓa banki kuma ya aminta da wanda zai bawa, saboda sai ya bi due diligence, ya tabbatar da hanyoyi da za a tabbatar da cewa wannan dukiyar bata salwanta ba. To a nan ne sai ya zo ya zama ya samu wannan financial intermediation ɗin, ma'ana an samu shiga tsakani na harkar kuɗi tsakanin wanda yake da kuɗi da kuma wanda yake neman kuɗi. A nan a tsarin bankin musulunci, tsakanin mai kuɗi da banki akwai alaƙar mudaraba, ya ba shi kuɗi don a juya kuɗi. Tsakanin banki da waɗanda yake ba wa kuɗi akwai alaƙoƙi daban-daban: akwai tsarin mudaraba, akwai tsarin musharaka, akwai tsarin murabaha, akwai tsarin ijara, akwai tsari na istisna. Waɗannan dukkaninsu ana gudanar da su a bankunan musulunci domin su yi kasuwanci su samu riba. Idan suka dawo, ribar da suka samu sai su koma asalin wanda ya ba su kuɗi. Daga nan Sai su dinga rage masa. Don haka akwai bambance-bambance masu tarin yawa tsakanin tsarin bankin Musulunci a matsayinsa na ɗaya daga cikin tsare-tsaren tattalin arzikin Musulunci da kuma tsarin bankin Musulunci wanda yake ba na da kuma tsarin banki wanda ba na Musulunci ba. Salamu alaikum.
Jazakumullahu khairan. Akwai wata tambaya da take so sa mana zuciya matuƙa gaya. Kuma lallai muna buƙatar a bambance mana tsaba da tsakuwa. Sai na buɗe account, na buɗe saving account a wani conventional bank. Sai na kula wannan saving account ɗin da na buɗe a conventional bank, ba na son faɗan sunaye. In na ce conventional bank, kar ka tambaye ni banki kaza, don bai dace da faɗi suna ba. To in na buɗe account a conventional bank, sai na buɗe saving, sai na ga suna turo min wani dividend ko wani roman abin da ake juyawa. To shi ma bankunan Musulunci na ga idan na buɗe saving account, shi ma ana turo min duk bayan wata 3 sai a dinga turo min wani abu. Wai yaya al'amarin yake?
To, wannan yana daga cikin tambayoyin da suke ɗan yawaita a kan tsare-tsaren bankunan Musulunci. Ganin cewa watakila akwai kamanceceniya a yadda suke gudanar da al'amuransu, don haka ake zargin cewa ko ɗaya ne. To, ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bambancewa shine wannan matsalar ta ribar da ake ba wa masu savings account na kuɗinsu da suka ajiye a tsarin mudaraba da kuma interest ɗin da masu savings account a conventional bank XYZ ake ba su. Idan ABC Bank ya baka, ka ajiye masa ₦1 miliyan, watakila bayan wata 3 baka waiwaye ta ba, to shi kuma ya ɗauki wannan miliyan ɗin taka ya jefa ta a cikin wata lalita da yake ɗiban kuɗi yana kasuwanci da shi. Don haka lokacin da ka sa kuɗinka yanzu, alaƙar ka da kai da shi, ka ba shi ne alaƙa ta mudaraba, ya juya maka wannan kuɗin idan damar juyawa ta samu, in ba ta samu ba ya zama ajiya, ya dawo maka da shi lokacin da ka buƙata. To, duk bayan wata 3 za su yi lissafi. Idan suka yi lissafi, abin da suka samu na riba, to za su ɗauki kasansu a matsayinsu na mudarib, kai kuma kai ne rabbul mali. To sai su tsakura maka ɗan wani abu ɗan kaɗan da za ka gani, saboda dama asali ba a gina akan a yi kasuwanci mai dogon zango ba, saboda akwai mudaraba term deposit, MTD. Wannan tsarin ka ba da kuɗi ne na tsawon lokaci a je a yi ta juya shi. Ya bambanta da tsarin savings account da gashi nan dai in an samu dama a juya, in na buƙata a bani kayana. To wannan ba za a sakankance a yi kasuwanci da shi ba. Shi yasa ribar da ake samu a MTD ta ninninka ribar da ake samu a normal savings account. Wannan yasa ya zama akwai bambanci, tunda a nan alaƙar da ke tsakaninka da shi alaƙa ce ta abokin hulɗar kasuwanci. A can kuma ka ba da rance ne a XYZ banki, ka ba su rance ne da ka ajiye kuɗinka, sai suka ɗauke shi a matsayin rance suka juya, suka ba wa wasu mutanen rance, sai waɗancan mutanen suka ba su kuɗin ruwa a kan kuɗinsu. Da suka tsakuri kasansu na kuɗin ruwa, sai kuma suka dawo maka da naka. Mu ɗauki misali, da za a ce ku biyu, kai Hassan, ɗan uwanka Usaini, kai Malam Hassan ka je bankin ABC na Musulunci ka ajiye naira miliyan ɗinka ɗaya. Malam Usaini abokin tagwaitakarka ya tafi XYZ banki ya ajiye kuɗinsa miliyan 1. Abin da zai faru da kuɗinka Malam Hassan, ABC banki ka su je wajen 'yan kasuwa su yi hulɗar kasuwanci da su, ko ta hanyar kwantiragin Musulunci, ɗaya daga cikin hanyoyin kwantiragin Musulunci, ko murabaha lil amir bishira'i wacce ita aka fi, ko kuma a yi tsarin ko su yi tsarin istisna, ko kuma a yi ijara wal ko ijara muntahiya bit tamliki.
Idan suka juya abin da suka samu na riba, sai su dawo su kwashi rabonsu da shi za su sallami ma'aikata, su biya kuɗin man janareta, su biya technology da back end support da ake ba su. Sauran abin da ya rage sai su ɗan tsakura maka daga cikin ribar da suka samu. Sai wataƙila Malam Hassan ya ga an tura masa 3,500 tsawon wata 3 da kuɗinsa yake ajiye, misali nake bayarwa. Shi ko Malam Hussaini da yake XYZ Bank, shi kuma miliyan ɗayansa tana shiga, sai su ɗauke sa su jefa ta cikin lalitarsu, sai su fara neman overnight interest tun daga farko ma. Daga nan idan wani kamfani ya zo yana neman bashi, sai su ce to za su bashi bashin miliyan 1 misali, amma da sharaɗin zai ba su interest na naira 250,000. Sai ya ce eh, ya yarda, to sai ka fara biya, sai a bashi. Idan bayan wata 3 ta yi, 250,000 in aka raba ta uku za a samu kusan 80,000 da wani abu. To sai ya biya su, a biya su 80,000 da wani abu na interest. A ciki sai su tsakuri naira 20,000 ko 30,000, sai su jefa wa Malam Usaini. Sun kwashe kaso mai yawa a matsayin interest. Lokacin da aka ba wa Malam Hassan, me aka bashi? Da me suka samu? 3,000 da suka bashi, a ina suka samu? Ribar kasuwancin da suka yi ne. Waɗannan kuma da suka bashi, me suka samu? Me suka yi suka samu? Rance suka bayar suka karɓi kuɗin ruwa. Yanzu Malam Hussein an bashi kaso daga kuɗin ruwa, Malam Hassan an bashi rabo daga ribar kasuwancin da aka gudanar. Wanda wannan shine babban bambancin da ke tsakanin bankunan musulunci da wanda ba na musulunci ba. So da dama mutane suka yi misconceiving yadda tsare-tsaren bankunan musulunci suke tafiya, sai su ce ai ginin ma iri ɗaya ne, kowa su yake sawa. In dai na musulunci ne, su sa hula kube irin tawa, ko ku nemi gara irin ta algaba ta malam masu shari'a, su dinga sawa ma'aikatan bankin mana, ko ba haka ba? Amma na ABC da su, XYZ da su, ginin iri ɗaya ƙarƙashin Central Bank, wasu ma shugaban ma ba musulmi ba ne, manya-manyan mataimakansa da daraktoci wasu ma ba musulmi ba ne. Ya za a ce za a yi tsarin bankin musulunci? Aka rama kallahu, wannan fa tsarin ba yau aka fara shi ba, tsari ne da juhur ɗinsa, asalinsa an fara shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙa'idodin su ne ake ci gaba da mu'amala da su, kuma ba haka kawai yake kara zuba ba. A duk duniya yadda ake gudanar da shi tsari ɗaya ne. Kuma akwai kwamitoci na maluma a mataki na ƙasa da mataki na bankunan da suke sa ido don tabbatar da cewa ba a cutar da kai an sa maka kuɗin da yake na haramun ba ne, tunda ka aminta da su, gwamnati ba za ta zuba ido ta bar su in sun yi daidai kansu, in ba su yi daidai kansu ba. Ba haka ake yi ba. Sannan baya da haka, wannan mu'amalar da suke gudanarwa a kan fa tsare-tsaren kwantiragin musulunci ne. Za ka ji murabaha, za ka ji musharaka, kuma yadda suke ɗin haka ake gudanar da su. Bambanci shine akwai tsari na yadda ake gudanar da banki a kai, a haka aka yi replicating. So don haka mutane su daina yawan samun ƙaiƙayi akan mu'amalolin tsare-tsaren bankin a musulunci. Tsari ne da yanzu haka a duniya ƙimarsa ta kai kusan dala tiriliyan, ba naira ba, dala tiriliyan 3 da kusan ɗigo 7 ko 8, ya doshi dala tiriliyan 4 da wani abu. So don haka tsari ne da ya bambanta kwata-kwata ta yadda tsare-tsarensa suke da kuma yadda ake gudanar da shi da alaƙar mai mu'amala da su. Wataƙila wani lokacin ka samu wani abu na bambanci da ke da alaƙa da ma'aikacin da ka samu ko bai gane sosai ba. In ka ga abin da baka gane ba, ka yi tambaya, kuma ka nuna cewa za ka ɗaukaka ƙara wajen malamai akan bayani, ba wajen alƙalai ba, wajen malaman banki masu ba su fatawa. Za su ji tsoro domin wannan malaman suna da ƙarfi a doka, kamar yadda dokar BOFIA, Banks and Other Financial Institutes Act, ta ba da dama dole kowanne banki sai suna da wannan kwamitin malaman, kuma suna da ƙarfin da idan aka ci ribar haram suka ce wannan ribar haram ce, ko ta kai biliyan 10, biliyan 20, wallahi gwamnati Central Bank za ta sa a cire in dai ta haramun ce. Kuma suna da independence, ba a ƙarƙashin banki suke ba, balle ka ce su ake bawa. Central Bank ce take approving ɗin appointment ɗinsu. So akwai level of independence da kuma check and balance a ciki. Na ga malam yana ta kallo na, bayanan ba iya bankin musulunci ba ne kadai, insha Allah.
Jazakumullahu khairan. Wato wata tambaya suka zunguro wata.
Na'am.
A lalle cikin bayanin ka kayi magana akan Wani act wanda aka zartar da shi, wanda an daɗe ana fama sama da shekara 10 zuwa 20 kafin a samu a fitar da wannan act ɗin, BOFIA, Bank and Other Financial Institution Act. Lalle an wahala akan wannan, wato na taɓa lacca musamman akan wannan act ɗin, shi kaɗai na ɗauka ne lacca a kai. Kuma lalle wani lokaci za mu buƙaci a samu a zo a warware mana shi, a yi zama na musamman akan BOFIA da kuma yadda BOFIA ya ƙarfafa duwal na musulmai akan su zo su investing a Najeriya, domin rashin BOFIA ya sa ƙasashen musulmi da dama da masu arziki na Larabawa suke jin shakkan su investing a Najeriya akan Islamic banks saboda rashin wannan act. Amma da aka samu an buɗe ƙofa, za mu sake zama na musamman a kai insha Allah. Amma kamar yadda ce, wata tambayan takan zunguro wata, yadda ka tantance mana bambanci tsakanin saving accounts na bankunan musulunci da na conventional banks, to kuma sai zunguro maganan inshora, saboda mun san yawanci a conventionally an saba da maganan inshora, ba abin da ba wa inshora. Abin da zai baku mamaki shine mawaƙi da kuka gani wanda yake da sauti na waƙa zai iya zuwa yawa makogwaron shi ko yawa sautin shi inshora. Dan ƙwallo zai yi wa kafafun shi inshora. Inshora ta kai inda ba kai tsammani ba a duniya. To amma wai shin da akwai tsarin inshora a musulunci? Muna so a wayar mana da kai akan wannan.
To, tsarin inshora tsari ne da ya ginu shi a karan kansa inshora akan rage asara da kuma tsautsayi da zai iya faruwa akan abubuwa wanda ba a iya hangensa. A yadda yake, wasu ne suke kafa kamfani a musu rijista, su za su ɗauki asara idan ta faru, amma fa in ba ta faru ba sun cinye kuɗinka. Misali, motarka ka siye ta Camry 2022 miliyan 20 ko Camry 2018 miliyan 20. Kana siyanta sai ka ce to yanzu bari ka je ka yi inshora ta third party, ta wanda za ka iya dungura, da kuma inshora ta comprehensive ta motar ka karan kanta. Sai kamfanin inshora ya ce to motar ka tana da tsada, don haka ka biya naira 500,000 inshorar motar ka. Sai ka ce to ka yadda, ko da wani abu zai faru da ita shekara ɗaya. Daga wannan lokacin kana mata rijista za a fara lissafi. Idan shekara ɗaya ta cika, motar ka kai lafiya ita lafiya, baka zunguri wani baka zunguri wani wani bai zungure ka ba, to daga nan an ci kuɗin ka 500.
Haka nan kawai?
Haka kawai an ci kuɗin ka 500. Su da ma sana'a su kenan. Amma da ka kama hanyar a Abuja, ka bar Katari, baka kai Gera ba, sai motar babbar mota ta yiwo kanka, Allah ya kiyaye, sai ka gangara ƙasa, ka fasa tayoyi, kai dai lafiya, airbag ya fito, da aka yi lissafi motar ka za ta ci miliyan 5 kafin ta gyaru, kai dai lafiyar ka kalau. To yanzu sai ka je kamfanin inshora, sai su gyara maka a wannan miliyan 5 ɗin. Me kai ka samu? Me kai ka samu wannan? Shi ma haka kawai daga sauran kuɗin za su ɗauko su baka. Tun a shekarar 1985, 1985, a wani babban taron koli na babbar majalisar fatawa na al'amuran musulunci na Islamic Fiqh Academy, Majma'ul Fiqh Islami, da suka gudanar a ƙasar Saudiya a garin Jidda, malamai da suka tattauna suka binciki wannan al'amarin a yadda ake gudanar da shi, suka ce inshora a yadda ake gudanar da ita, commercial insurance don neman kuɗi, haramun ce ƙaunar wahida, saboda akwai garari a ciki, akwai wani abu da ya kama da caca a ciki, sannan kuma akwai wani abu na riba, saboda kuɗin da suka karɓa juya su suke a mu'amala ta riba, ba ajiyewa suke ba. Don haka suka ce haramun ce ƙaunar wahida. Amma fa madadinta za a iya amfani da inshora wacce take ta musulunci, wacce babu waɗannan abubuwan a ciki, ana ce mata a cooperative insurance ko kuma takaful da Larabci. Bambancin inshora waccan da aka saba Da takaful wacce tsarin tattalin arzikin Musulunci ya kawo shi, ita ta ginu ne akan faɗin Allah maɗaukakin sarki: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan", wanda wannan jigo ne mai muhimmanci a tsarin tattalin arzikin Musulunci. Kuɗin da za ku tara, maimakon ku tara wa wasu, mu nan masallacin gaba ɗaya kowa yana da mota, maimakon mu tara wa wasu wannan kuɗin, in motar ta samu matsala su su bamu, in ba ta samu ba su cinye kuɗin, to me zai hana mu a junanmu ba za mu haɗu mu tattara mu tara wannan kuɗin, a ce kuɗin mu ba ne na taimakon juna? Haka tsarin takaful yake. Kuɗin ba nasu ba ne, kuɗin ku ne ku kuka tara. To mun yadda mu tara 500,000 500, duk wanda motarsa ta samu matsala a taimaka masa daga ciki. Lokacin da ka ɗauka ka bayar, ba wani abu ka siya ba, taimako ka bayar. Ƙa'ida kuma aka bi idan na tabarru'i ne, gharari, rashin tabbas a cikin mughtafarun, kamar yadda al-Imam Suyuti ya faɗa cikin al-Ashbahu wan Nazair: al-gharar fi uqud al-tabarru'ati mughtafaru. Wannan ana yafe shi saboda dama taimako ka bayar. To idan bayan wani lokaci aka lissafa cewa an taimaka wa wasu wanda suka samu tsautsayi, wasu kuma tsautsayi bai faru da su ba, ga sauran kuɗi ya rage, yanzu kuɗin na waye? Ba na waɗancan kamfanin inshorar ba ne, yanzu naku ne, ku za ku decide me za a yi da shi. In kun ga dama ku je a kawo a ci gaba da aikin gina banɗakuna a masallacin nan. In kun ga dama ku ce a taimaka wa kwamitin marayu su ɗauki nauyin marayu, abincinsu da karatunsu da tarbiyyarsu da tufafinsu. In kun ga dama ku ce a dawo muku da kuɗin ku, duk naku ne, taimako ne kuka gudanar. To wannan shine yadda inshorar Musulunci takaful take gudana. Shi yasa za ku gani ga wanda ya taɓa yin inshorar Musulunci da kamfanonin inshorar Musulunci na takaful, ɗaya daga cikinsu na Najeriya muna da su wajen guda shida ko bakwai: akwai Jaiz, akwai Crown, akwai Salam, akwai Nur, akwai Hilal da makamantansu. To waɗannan kamfanonin, idan ka yi mu'amala da su, bayan wasu watanni idan abin nan ɗinka ta ƙare, za ka ji an kira ka an ce turo akawun ɗinka, kuɗin nan ya yi saura. Wannan 500,000 ɗin da ka bayar, yanzu an samu rara ta 120,000, sai ka ji ɗiɗi an tura maka ita, can kuma sauran sai su kwashe. Wallahi shi yasa wanda ba musulmi ba suka rungumi wannan tsarin. Mu musulmi muna nan tsarin mu ne, muna ta bacci. Wanda ba musulmi ba yanzu ba sa yadda in wancan ya karɓi kuɗin ka ce, "I no go gree o, that one wey come collect my money, you no go turn back for me. That one wey collect, you go give me another money." Ka san su musamman Inyamurai, su money money ɗin nan shine addinin su. To duk inda akwai money ba sa wasa da shi. So don haka yana da muhimmanci mu dubi wannan tsarin wanda ya bambanta kwata-kwata da tsarin inshora wacce ba ta Musulunci ba. Akramakallah, ina fatan na amsa tambayar. Jazakumullahu barakallahu.
Wato wannan maudu'i na inshora da Prof ya magana, lalle muna buƙatan a ƙarin lokaci matuƙa ko kuma ma a wata muhadarar ta musamman a kai, saboda yanzu Prof ya yi magana akan muhimmancin mu rungumi tsarin inshora na Musulunci, amma kuma ba ma fatan maganar nan ta wuce haka. Da Allah a jibinci masana da irin bankuna da ya ambata. Ba laifi ba ne don an ambaci sunan waɗannan bankunan, hidima ake wa addini, ba talla ake wa wani banki ba. Lalle yana da matuƙar muhimmanci mu duba waɗannan bankuna na inshora wanda yake takaful ne, taimakon kai da kai ne, kuma tsari ne na Musulunci. Wannan tsari na inshora su Turawa sun ƙirƙire shi ne kawai domin riba, domin son kai, don sun fara tsarin inshora tun shekara ta 1666, a yayin da aka da 66, 1666. In wanda suka karanta history sun san 1666 an yi wata babban gobara a Ingila. To bayan da aka yi wannan gobara ta Ingila shahararriya ta wannan shekaru, shine aka ƙirƙiri, aka fara tunanin tsarin inshora. Aka fara yawanci kamfanonin jiragen ruwa masu shipping na wancan lokacin, kusan shekaru 500 ba kaɗan, suka rungumi waɗannan. Daga baya abin da har ya kawo haka. Wannan ma wani topic ne wanda lalle yana buƙatar wani zama na musamman. Allah ya ba malam iko. To, na'am.
Na to.
A yi haƙuri.
Na bar riƙe ma, bar riƙe ma.
Malam, kaman tunda ana magana kan insurance. To akwai abubuwa da suke damun ma'aikatan gwamnati. Za ka samu gwamnati za ta ce ta ba da abubuwa, ce ga gidaje na ma'aikatan gwamnati, za su ci gaba da biya kuɗin kaza ne, amma ba da individual take mu'amala ba, tana mu'amala ne da bankuna sauransu. To mu musulmai sai a ce mana wannan banki din za ta zuba ruwa, za ta sa riba a ciki. Saboda haka sai ka ga musulmi ya gama aikin gwamnati, ya ga bai da gidan da zai zauna, ba shi da yadda zai yi. Ina so a ɗan mana ƙarin bayani ya wannan tsarin yake, ya kuma mutum zai iya samu ya samu wato ya tsira da rayuwar shi ba tare da ya fara cikin haɗarin riba ba.
Na tsari na mortgage kenan.
Mortgage. To, kamar yadda malam ya ishara, batun mortgage tsari ne da yake na mallakar gidaje da ana yin shi ƙarƙashin gwamnati kuma ana yin shi ƙarƙashin individual ko ƙarƙashin organization ɗin da private ne, ba na gwamnati ba. Wanda a Najeriya babbar hukumar da take gudanarwa ita ce Federal Mortgage Bank, ƙarƙashin tsarin bankin a harkar ba da rancen gida ko lamunin gida a ƙarƙashin dokar NHF, National Housing Fund Act, wanda kowane ma'aikaci yake ba da wani kuɗi don ya samu damar samun a ba siya masa gida ta wannan hanyar, amma kuma a bashi bashi. Wannan bashin ana gudanar da shi ne a tsari na riba, wanda kuma a baya fatawoyin malamai sun rabu gida biyu. Wasu suna ganin cewa gida larurar rayuwa ce, don haka za a iya karɓa, kuma tsari ne na ƙasa da aka tilasta. Wasu kuma suna ganin cewa gida baya daga cikin larurar rayuwa da za a ce sai an mallaka, ko da a gidan haya ne za ka iya gama rayuwarka. Amma dai duk da waɗannan bai hana a ci gaba da kiraye-kiraye wajen samar da tsarin da babu saɓani a kai ba, wanda yake shine tsarin mortgage na musulunci, non-interest mortgage, wanda alhamdulillah an samar da framework ɗin, an yi komai, yanzu license ake jira na samar da tsarin mortgage a tsarin da siya maka gida za a yi a ɗora bashi ba tare da an bayar ba. To amma ko a wannan kafin shi ma akwai da dama daga cikin maluma da suke ganin kiran abin mortgage, inda dai akwai gida a ciki, za a siya maka gida, dan an kira abin interest, wannan baya mayar da shi interest, kasancewar akwai ruwa a ciki, akwai kadara a ciki, ba kuɗi da kuɗi aka yi ba, kuɗi ne da kadara. Don haka duk inda ko aka samu kuɗi da kadara, za a iya kauce wa riba. Dama matsalar a ce kuɗi da kuɗi ne, kamar yadda ake yi a sauran bankuna. To amma dai yanzu alhamdulillah Federal Mortgage Bank ta kawo instruments na ijara wal iqtina da kuma sauran yadda za su gudanar da wannan tsare-tsaren. Ba da jimawa ba insha Allah musulmi za su samu damar mallakar gida ta hanyar Federal Mortgage Bank a tsarin da babu saɓani akan halacci ko haramci insha Allah. Mala, Allah ya saka da alkhairi.
To, bari mu da domin ci gaba lokacin mu ba mai rabin tambayoyi ba.
To.
A tambaya ta gaba, shin a tsarin tattalin arzikin musulunci akwai tsarin fansho? To idan akwai tsarin fansho, shin akwai irin wannan tsarin a Najeriya?
To, tsarin fansho, kamar yadda jiya na gabatar da nasiha a kai, tsari ne mai kyau na taimakawa wanda suka gabatar da rayuwarsu ko suka ƙara da rayuwarsu a aiki ko na gwamnati ko kuma na wata cibiya mai zaman kanta, kamfani ko makamancinsa. Akwai tsare-tsare guda biyu: akwai tsarin defined benefit, akwai tsarin defined contribution. Defined benefit, wanda ya yi aiki ana ba shi a fansho bayan gama aikinsa, takamaimai based on level ɗin aikinsa, wannan babu matsala a ciki. Wanda yake da matsala, domin malamai sun ce wannan bai wuce taimako ba, akadi ne na tabarru'i, don haka nawa za a baka, nawa ka tara, duk bai taso ba. Wanda yake da matsala shine contributory. Shi kuma contributory pension scheme da aka kawo a Najeriya tun shekarar 2004, bayan yawan matsalolin ɗan fansho, lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya tura wakilai suka je ƙasar Chile, suka gano wani tsari da ake tafiyar da shi akan contributory pension system, pension scheme. Sai aka yi doka ta Pension Reform Act a 2004, wacce aka yi amending ɗinta 2014. Wannan dokar ita ta kafa Tsarin fansho na tarayya, ma'ana wanda za a dinga tattara kuɗi, wanda yake ba defined benefit ba, defined contribution. Dokar ta wajabta a ƙarƙashin sashi na 6 cewa kowanne ma'aikaci wajibi ne a buɗe, ƙarƙashin sashi na 4 cewa wajibi ne a buɗe wa kowa retirement savings account. Sannan kuma aka wajabta dole ne ƙarƙashin tsari sakin layi na 4 cewa kowa sai ya ta an tara masa kashi 18 na albashinsa. Gwamnati ko ma'aikatar da yake aiki ko kamfanin da yake wa aiki su ba da kaso 10. Da albashinka 100,000 ne, duk wanda kake wa aiki dole sai ya biya 10,000 a wata, an adana maka saboda ritaya in ka tsufa. Kai kuma a cikin albashinka 100,000 in za a ɗauki 8,000, sai a baka 92,000, sai a ajiye maka takwas ɗin ka ci gaba da tarawa, in ka tsufa zai maka amfani. Daga nan sai aka kafa wasu hukumomi ƙarƙashin sashi na 54 wanda ake ce musu Pension Fund Administrators, PFAs. Aka ce su buɗe wa mutane RSA don su dinga managing waɗannan kuɗaɗen. Aka kuma kafa wata hukuma ƙarƙashin sashin doka na 17 na Pension Reform Act 2014 as amended cewa kowa idan an ya ajiye wannan kuɗin, to a dinga juya wannan kuɗin to ensure safe return da kuma a fair safe custody da kuma fair return na wannan kuɗin. Sashi na 85 na dokar da shida ya ce a dinga juya waɗannan kuɗaɗen cikin hanyoyin juya kuɗaɗe na treasury bills, bonds, bank deposits, equities da makamantansu, wanda dukkaninsu a hanyoyi ne da akwai matsala a shar'ance, domin bashi ne aka dunkule ake ɗora kuɗin ruwa a kai, ko kuma hannun jarin kamfani da yake gudanar da mu'amalar da bata halatta ba, har da kamfanin da yake sarrafa naman alade, in dai an yi listing ɗinsa a NGX za a iya siyan hannun jarinsa. Haka nan har da kamfanonin giya da yake ana samun riba sosai, yawanci ma sun fi siya. In kana da RSA baka koma na musulunci ba, to ka sani ana tara maka riba daga kamfanin giya. Walfauru da gaggautawa ƙwararru farilla dai, in ji malam mai la'adari, ka koma ka nemi na musulunci kamar yadda bayani zai zo insha Allah. A nan ne tunda aka gano wannan tsarin, musulmai masu sani a wannan fagen aka dinga kiraye-kiraye cewa a samar da madadin wannan tsarin. Wa zai muna musulmi, sashin constitution ɗin da ya haɗa mu zama da abokanan zaman mu bisa larura na sakin layi na 38 ya ce kowa yana da 'yancin yin addininsa. To ta yaya za ka yi musulunci baka guji riba ba? Ta yaya za ka yi musulunci a yadda Allah yake so baka guji cin abin da aka sarrafa shi ta haramun ba? To waɗannan abubuwan a ƙarshe dai aka samar da tsarin fansho na musulunci ƙarƙashin hukumar kulawa da tsarin fansho, ma'ana PenCom. Aka samar da wani tsari da ake ce masa Fund 6, wanda kowanne daga cikin PFS ɗin nan 18 ko 19 yana da wannan tsari kuma yana gudanar da juya kuɗaɗe a kai. Don haka a Najeriyance yanzu haka muna da madadin tsarin fansho na musulunci, kuma duk wanda yake aiki in yana so ya koma a dinga juya kuɗaɗensa ta hanyar sukuk, ta hanyar kamfanonin da suke sarrafa abinci na halal, siminti na halal da mu'amaloli na halal, to ya ƙoƙari ya tambayi PFA ɗinsa cewa yana so ya koma Fund 6 ko kuma fanshan musulunci ko ethical fund ko ma da wanda suna ka faɗa, za su gane, za su tura maka. Akwai lakcoci da yawa da nai akan wannan online, wataƙila mai neman ƙarin bayani zai iya bincikawa, domin wannan lokacin ba zai ba da dama a faɗaɗa bayani ba.
Jazakumullahu khairan. To wannan kuma cikin bayanin ka kai ta ambaton halal. Wannan sai ya zunguro mana wani abu da muke gani kamar an ɗora wata tukunya a duniyan nan tamu. An ɗora wani girki. In muka yi wasa za a yi girkin nan ba da mu ba, kuma a ci roman da ke ciki ba da mu ba. Muna ta jin ana magana daga nan zuwa 2030, shekara kusan 4 da 'yan watanni kenan. Ana magana akan cewa halal economy a duniya ana sa ran zai kai tiriliyan 10 zuwa tiriliyan 10.5 daga nan zuwa 2030, shekara 4 da 'yan watanni. An ɗora tukunyan wannan girkin. Mu kada fa ya zamana a dafa ba da mu ba. Wai me ake nufi da halal economy ɗin nan, kuma wani ƙoƙari ne ko ta ina zai shigo Najeriya har za mu iya cin gajiyar shi?
Kan wani ɓangare shi ma mai faɗi. Wannan halal economy ɗin ɓangare ne na Islamic economy, amma shi ya rabu ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangaren harkar kuɗi wanda yake shine Islamic banking da Islamic capital market da Islamic insurance, that is takaful. Akwai ɓangaren abin da ya shafi cimaka ta halal. Akwai ɓangaren abin da ya shafi magunguna da muke sha na halal. Akwai ɓangaren abin da ya shafi mayuka da muke shafawa, cosmetics na halal, da ɓangaren bulaguro da samun masaukai na halal, tourism, halal tourism, da sauran ɓangarori masu tarin yawa. Wannan batun halal ɗin yanzu duniya ta karkata gare shi, kuma mu ma nan a Najeriya, alhamdulillah, ana ƙoƙarin a ga yadda 'yan Najeriya za su amfana da tsarin tattalin arziki na halal. Shi yasa a farkon shekarar nan, duba da yadda halal ɗin ta samu karɓuwa a duniya kuma ya zama business ne mai ƙarfi, gwamnatin tarayyar Najeriya ta je ta rattaba wata yarjejeniya tsakaninta da wani kamfani na Saudi Arabia a madadin gwamnatin Saudi Arabia, ana ce mashi HPDC, Halal Product Development Company. Wannan kamfani shine ya jagoranci ko ya wakilci gwamnatin Saudiya a wajen kulla alaƙoƙin kasuwanci ta hanyar safarar kayan masarufi da nama wanda yake na halal. Wannan halal ɗin ba zai yiwu su karɓi nama haka kawai a kai musu nama a ce halal ba ne, sai in sun tabbatar ya zama halalan tayyiban, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: "Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban." Gwamnatin Najeriya ta shirya tsaf za a fara wannan tsari a ranar 27 ga wannan watan, Litinin da ta gabata. Za a gabatar baƙi na waje daga ƙasashe daban-daban, musamman ƙasashen Larabawa sun zo Najeriya, daga Saudiya, daga Qatar da sauran ƙasashe duk sun zo. Wakilan hukumomi na ƙasa da ƙasa waɗanda ake cewa multilateral organization kamar su ISDB, Islamic Development Bank, African Bank for Development da sauran partners, dukkaninsu sun zo. Ranar Lahadi da daddare sai aka tashi da labari cewa an ɗage wannan taro. Ta leko ta koma.
An ɗage.
An ɗage shi. Ko da muka bincika menene dalili, sai aka ce ai abokanan zamanmu na wannan ƙasa wanda mu muna sallah su ba sa yi, kun gane su ai ko? Su ne suka ce ai wannan halal ɗin musuluntar da Najeriya ne. Don haka bai kamata gwamnatin tarayya ta shiga wani abu da akwai halal a ciki ba. Ita kuma gwamnati, tunda Muslim Muslim ce, sai ta ji tsoro ko in muka ba ta uzuri, sai ta ce ta ɗage. Cewa dai aka yi an ɗage, ba an fasa gaba ɗaya ba. Muna fata za a dawo a yi shi. To irin wannan tsari, sauran tsare-tsare da suke ake kawowa a wannan ƙasar tamu na ci gaba, in dai sun yi alaƙa da musulunci, waɗannan mutanen abokanan zamanmu, yadda muke zaune da su da zuciya ɗaya, muke kyautata musu, muke yi musu kara, muke musu alkunya, su fa ba sa mana. Dukkanin abin da ya zo in dai da musulunci a cikinta, ya sabuna kulla sayhatin alaihi. Haka suka yi 70, 78, 79 a constitution na 1978 9 da aka yi. Haka suka yi lokacin da Najeriya za ta shiga OIC, babu irin hayaniyar da ba su ba. Amma kuma a daidai lokacin Najeriya ta dawo da alaƙar diplomasiya tsakaninta da Isra'ila, ba su ce komai ba. Haka suka yi lokacin da aka dawo za a yi tsarin shari'a a Najeriya 1999, 2000, 2001, babu irin dambarwar da kutun gwilar da ba su yi ba. Wa yamkuruna yamkuru Allah wallahu khairul makirina. Wa makaru makara wa makarna makara fanzur kaifa kana aqibatul ladina min qabl. Don haka da aka zo bankin musulunci ma babu irin abin da ba su ba. Amma yanzu abin da zai baka mamaki, wannan tsarin bankin musulunci da suka fahimci potential sun da suke cikinsa, wallahi baka ga yadda suke shiga ba. Wannan sukuk da ake yi, dukkan sukuk da kuka gani ana yi Abuja, Kaduna, Kano, Zaria da aka yi ta yi da sauran duk su geopolitical zones da cikin Abuja da sukuk sukuk, ba tsarin musulunci ba ne? In kana kin tsarin musulunci, ka daina hawa titunan mana, ka daina hawa titunan da aka rubuta sukuk. Ai kalmar Larabci ce, yadda halal kalmar Larabci ce, ita ma sukuk kalmar Larabci ce, asakku. Amma dai haka suke ci gaba da yi. Don haka mu yanzu abin da yake gabanmu, mu wayarwa da al'umma kai akan wannan tsarin na halal. Ɓangare ne da yake da amfani a samar da damammaki na bunƙasa tattalin arzikin yankinmu. In an yi maganar safarar halal, yawanci amfanin gona ne, suwa suke noma? Mu ne. Da kuma safarar nama, akwai lokaci a suna targeting za a samu kusan safarar dabba sama da 150,000 da za a kai ta ƙasar Saudiya. Suwa suke kiwon? Suwa suke kiwo? Suwa suke noma? Dukkanin mu ne. So don haka mu yi concentrating wajen inganta tsarin halal ɗin namu, don mu ma akwai matsala ta cikin gida ba. Halal ɗin da muke ci dan dai ba a bincika ba ne. Hatta naman da muke ci, wallahi da za ka matsa ka dinga ɗau zuwa mayanka kana dubawa ka ga cewa yaya ake yankan, ko ka dinga zuwa inda ake siyar da kaji ake yankawa, nan da nan a kulle musu kai a jefa a ruwan zafi. Wani ma idan ka gan shi za ka yi tantamar shin ma yayi bismillah kuwa, balle ya ce Allahu akbar bayan ta yanku. Wani malami da muna tattaunawa da shi a Abuja shekaran jiya wancan, ya ce wallahi shi sama da wata 6 ya daina cin nama. Menene dalili? Tattaunawa akai a kwamitin su na limaman Abuja gaba ɗaya cewa a dinga kai ziyara mayanka a ga yadda ake yi. Sai aka sa shi a cikin kwamiti. Tun da ya je ya ga cakwakiya da ake gudanarwa a mayanka, to da ya dawo ya ce to yanzu ya sa dokar ta ɓaci a gidansa, jan nama a cire shi daga menu ɗin gidansa kwata-kwata, kaza a kawo yanka da kansa ku fige mata, babu tun a ce akwai wasu masu figewa. Wannan shi matsayar da ya ɗaukar wa kansa kenan. So muna da buƙatar mu improving wannan tsarin. Sannan kuma a sauran abubuwan da muke ci ma ba akwai matsala ba. Wallahi a yawancin abubuwan da muke ci akwai abubuwan da haramun ne fa. Ka ga misali, bari na baku misalin yogurt. Ka ga wannan yogurt ɗin da muke sha, ba sai na kama suna ba, kar wani ya ce an ɓata masa kasuwancinsa. Yogurt ne ko ma wanda kamfani ne, akwai abubuwa da ake sawa, wasu su additives ne, wasu stabilizers ne, wasu preservatives ne. Dukkanin waɗannan abubuwan suna da nasu implication ɗin. Daga cikin additives ɗin da ake sawa da stabilizers akwai wani sinadari na gelatin ko collagen. Duk wanda suka san wannan sinadarin, a da jikin dabbobi ake samun shi. Babu dabbar da take da shi da yawa kamar alade. Daga ciki ake tsakurowa. Mafi yawan source da muke samu daga China ne na wannan gelatin ɗin, kuma yawancinsa na alade ne, kuma haka ake zuwa ake sa mana. Mun taɓa kai ziyara wani kamfani a wani gari, muka tambaye shi ya kawo ingredients da sauran kwararru. Wallahi suna, mun je za mu duba halal ɗin su ne ko suna yin abubuwan da suke sarrafawa halal. Kamfanin yogurt ne, ba zan faɗi garin ba, ba zan faɗi sunansa ba, kada ya ce an ɓata masa kasuwanci. Wallahi da muka bincika muna duba muka ce me kuke yi, ya akwai gelatin da ƙarfin gwiwarsa. Kamfanin kuma na musulmi ne, dattijo ne, musulmi ne kamfanin, ya yi don ya taimaki al'umma. Da ya ɗauko muka duba sai ga gelatin. Ya ce ina ake samo gelatin ɗin? Yana duba source ɗinsa daga China ne. Kai ka san source ɗin gelatin? Ya yi shiru. To source ɗin gelatin dai daga mafi yawa 80%, kamar yadda ƙididdigar masana suka ce, yawanci daga alade ne. Kuma inda muke importing ɗin shi yawanci daga ƙasashen waje ne, mafi yawa kuma na aladen ake kawo mana, kuma shi ake sirkawa a cikin yogurt ɗin da muke ta kwankwaɗa muna lumshe ido. Mun ɗauka yogurt ɗin saniya muke sha, ba mu san akwai sirkin alade ba. Haka nan magungunan da muke sha, wannan capsule ɗin da kake gani, kwansan jikinsa ɗin, yawanci shi ma daga sinadaran da ake yi na alade ne. Su kansu wannan preservatives ɗin, ko da halalan ne, to kuma ba tayyiban ba ne. Abin da za a ce a sa ɗigo rabin ɗigo biyar, 0.5%, sai su sa maka 2% saboda kar ya lalace. Shi yasa kaga cututtuka sun yi yawa, ciwon koda, ciwon hanta, cancers kala-kala, da ta ƙwaƙwalwa, da ta jiki, da ta ina ne, da ta ina ne. So don haka mu yi ƙoƙari mu inganta halal ɗin da muke ci don lafiyar kanmu, wanda ta hanyar sa ne in mun inganta namu na gida, to fa shi ne za mu iya kaiwa ƙasar waje da za a bunƙasa tattalin arziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakallahu khairan. Wato na sale Prof yana da sukuwa saboda lalle maudu'i ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, ya shafi abin da muke fama da shi yau da gobe, kullum muna ciki. A Prof, da akwai tambaya ta kusa da ta ƙarshe.
Masha Allah.
Insha Allah, ita ce wai me ake nufi da POS wanda ya cika ko ina, ba layin da ba POS? Sannan kuma wa'anne mu'amaloli ne ya halatta a yi da POS, wa'anne mu'amaloli ne ake yi da POS wa'anda yake bai dace ba? Na dai san maudu'i ne mai girma, ga lokaci na hararan mu, waffaqaka Allah.
So, POS kalma ce ta Turanci, abbreviation ne na point of sale. Point of sale. Asali ana amfani da shi ne kamar yadda kuka gani, ana amfani da shi a gidajen mai yanzu, ba a matsayin sana'a ta fitar da cash ba. Wanda ni ne a ɗan iya yawo na ɗan wuraren da na leƙa kaɗan a duniya, ban ga inda ake wannan sana'ar ta POS a matsayin sana'a ba. Yawanci ban san ko ka kula ba kar makalla, in ka je kawai ATM za ka bayar a cire kuɗin, amma ba wani yana zaune yana jira ya baka ba, ba sana'a ba ce. Kuma ina ba da shawara, masu sana'ar POS ba sa so su ji, amma dai a dinga diversifying. Sana'a ce ta neman sana'a, a dinga gwama ta da wata sana'ar, a dinga risk management, kamar yadda sai na Usman ya faɗa an tsare-tsarensa na kasuwanci, ya ce wa aj'alu ra'asa ra'asaini. Dan sana'a ce da idan cashless policy yadda mutane suka ji daɗin sa ya ci gaba da yawa, to fa mutane ba sa buƙatar cash ɗin ba. To kaga kai yanzu ba a buƙatar cash, to ai sana'ar ka babu buƙatar ta. To don haka dai a taƙaice tsasarin sa agency banking ne, tsarin wakilai ne su na banki, suna karɓa kuɗi a madadin banki. Banki yana ba da kuɗi ta hanyar su, ka zo ka ajiye kuɗinka a banki su baka cash, ka zo da cash su maida maka shi, su sa maka shi a banki. Ko lokacin da wannan tsarin ya fito, an samu fatawoyin malamai masu ɗan cin karo da juna. Wannan kuma saɓanin ba wani saɓani ba ne mai wahala, ya danganta da wurin da suka kalle shi. Alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Yadda wasu malaman suka kalle shi suka ga to ai musanyen kuɗi da kuɗi ake yi, ka zo da 100,000, an baka dubu casa'in da nawa da biyu ko da uku da takwas ko da tara, ko an cire 2,000 a cikin abin da aka baka, ko kuma an cire 1,000 ma misali, ya zama 99. To ai yanzu an yi musayar kuɗi da kuɗi, wannan kuma haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi kamar yadda ya zo a hadisin Ubadah bin Samit: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والملح بالملح والتمر بالتمر والملح بالملح، مثلا بمثل بمثل، يدا بيد، فإذا اختلفت هذه الأجناس فبيعوا كيف شئتم. Da haka suka ce wannan haramun ne, dan kuɗi yanzu yana matsayin zinare da azurfa, don haka haramun ne a samu wannan ƙari. Wasu malaman sai suka dube shi, a wannan ai ba musayar kuɗi ba ne, ai ya sunansa ma tun farko agency banki, shi agent ne na banki. To agent ne yake yi aiki, wakala ce. Ita kuma wakalatu ja'izatun bi ajrin wa biduni ajr, kamar da malamai, malam mai risala ya faɗa, wakala za a iya yin ta ka biya ladan aikin da aka yi maka, ko kuma a yi maka kyauta. To da haka wannan wakala ce bi ajir. Maimakon ka je kai layin ATM ka biya kuɗin mashin ko ka biya kuɗin taxi ₦200, naira misali 500, ka dawo 500, za ka cire naira 20,000. Wannan ya yi yawa, ka zama 19,000. Ga shi a ƙofar gidanku, ka cire, ya sa katin ka ya cire maka 20,000 ya baka, ka biya shi 200. Wannan ya fi sauƙi. To sai suka dubi cewa aiki ya maka, so don haka suka ce wannan halal ne. An yi ta tattaunawa, alhamdulillah, na san ɗan uwa daga cikin malumanmu da ba su fahimci wannan ɗin ba, su ma daga baya da damar su sun fahimci cewa mu'amalar POS ta fi kamanceceniya da aiki da biyan kuɗin aiki sama da mai musayar kuɗi da kuɗi. Musayar kuɗi da kuɗi haramun ne, amma aiki akan kuɗi in kai ko lissafa shi kai za a iya biya ka haƙƙinka, wannan halal ne. Don haka kusan da dama daga cikin maluma yanzu sun tafi akan halaccin wannan mu'amala. Wallahu a'la wa a'lam.
Jazakallahu khairan. Kafin mu kammala wannan zama namu gaba ɗaya, za mu nemi shawara daga wurin Professor ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ya baka dama ka je ƙasashe na duniya daban-daban, kuma a cikin Najeriya kana cikin kwamiti mabambanta wanda suke da alaƙa da tattalin arziki a wannan ƙasa, conventionally ko Islamically. So muna neman shawara da za a ba 'yan kasuwa. Wace shawara za a ba su? Kalamun yanfa'una wala yadurru, wanda a taƙaice a ba 'yan kasuwa shawara yadda za su haɓaka kasuwancinsu a inuwar addinin Musulunci. Malam bismillah.
To, za mu dutse da shawarwari ta yadda 'yan kasuwa za su bunƙasa kasuwancinsu ta tsarin tattalin arzikin Musulunci, wanda kamar yadda muka yi bayanin ginshiƙansa, ya ginu ne akan ƙa'idoji na shari'ar Musulunci da kuma sauran dokoki na tsare-tsare yadda za a gudanar da kasuwanci kamar yadda nasoshi na shari'a suka bayyana. A matsayinka na ɗan kasuwa, wallahi za ka iya bunƙasa tattalin arzikinka da kasuwanci da kake gudanarwa idan kai tsantseni, ka bi tsare-tsaren da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara, ko kai tsaye ko ta hanyar manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Na farko, ka gyara niyyarka. Ita wannan dukiyar Allah ke ba da ita. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Duk abin da ka gani, Allah shi ke bayarwa. Ka kudure wannan, in ya baka ka gode masa ka ji daɗi, in bai baka ba ka gode masa ka yi haƙuri. Na biyu, ya zama a kasuwancinka ka gudanar da shi bisa gaskiya da amana, wanda waɗannan abubuwan guda biyu ba ƙaramin jari ba ne ga dukkanin wanda yake gudanar da mu'amala ta kasuwanci. Domin in kai riko da gaskiya, kai riko da amana, kasuwancinka zai bunƙasa, kuma duk wanda za ka yi mu'amala da shi ba zai barka ba, kuma shi zai ƙara kawo maka wasu. Ita gaskiya ita da kanta take sayar ɗin kanta. Shi yasa za ka ga kaya mai tsada, gashi da tsada sosai, kuma mutane suna siya, ba don kuma ba sai ne gaskiya da amana. Za ka ga kamfanoni da suke da nagarta sun kwammaci su yi asarar biliyoyin naira akan a same su cewa sun yi rashin gaskiya. Wannan rashin gaskiyar shi ake kira reputational damage. Ban san ko kun taɓa jin wataran kamfanin Toyota ya nemi wani nau'in mota, ko na Camry ko na Corolla, cewa duk mai irin wannan motar an samu matsala a wani tsarinta ya mayar, ko bayan shekara nawa ya hau za a ba shi sabuwa. Saboda me? Saboda suna so su kiyaye nagartarsu, mutuncinsu, gaskiyarsu da amanarsu. To babban jari ne gare ka a matsayinka na ɗan kasuwa ka yi riko da gaskiya da amana. Ka zama kai mai gaskiya ne a niyyarka, ka zama mai gaskiya a faɗinka, ka zama mai gaskiya a aikinka. Kasuwanci kake yi ko sana'ar hannu kake yi, ka yi ƙoƙari ka sanya gaskiya ta zama ita ce ginshiƙin da za ta tafiyar da kasuwancinka. Malam Sa'adu Zungur ce in za ka tafi faɗi gaskiya, ko dai ta ka ja maka ka biya. Haka ne editan mu na gaskiya wacce ta fi dubun zinariya. Gaskiya ba ta neman ado ko na daɗin muryar zabiya. Ƙarya ce mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga shuɗi, ga kuma algashi. Toka toka da ja sun gauraya, ba ta ƴaƴa sai dai kai fure, ga rassa sun fi 1000. Sai mu gode wa Allah shi ɗaya, don shi ne sarkin gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka nemi ilimi, ka gudanar da kasuwancinka akan ilimi. Na farko, ka nemi ilimin shari'a, ka san me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan kasuwanci, mecece riba da hanyoyinta, ka guje su. Ka nemi ilimi na sanin menene gharari, menene abin da yake da amana da alaƙa da caca, ya za ka guji algushu da attadilisu da algabun da sauran abubuwan da shari'a ta haramta. Ilimi na biyu, ka nemi ilimi na kasuwancin da za ka gudanar. Kasuwancin karan kansa sai kana da ilimi na business skills, Sannan za ka iya gudanar da kasuwanci. Shi yasa ka ga ɗan ma'aikacin gwamnati da ya shekara 30 yana aiki, in ya shigo kasuwa sai ya cinye jarin na fansho, saboda ne bai san karatun kasuwa ba. Da ya gane, shekara 2 kafin ritaya sai ya zo ya dinga zama a wajen kasuwa, yana ɗan kasuwa, yana ganin yadda suke yi. Hula ɗan kasuwa ba zai canza ba sai ya ci riba, ba zai yi ɗinki ba sai ya ci riba. A ribar sai ya ajiye wa kuɗinsa, sai ya raba jarin. Akwai jari na kasuwa, akwai jari na 'yan bashi yana hannunsu, akwai jari ko da wannan jarin ya karye ko ɗayan ma ya karye, a jeji wani fili da za a ɗauko a ɗora. Duka wannan sun tana da business skills. Ba akwai kuma buƙatar technical skills, ka san haƙiƙanin kasuwancin da za ka gudanar da irin peculiarities ɗin shi. Wannan zai taimaka maka a matsayinka na musulmi, domin shi ilimi duk inda ya shiga gyarawa yake. Duk inda ilimi ya shiga gyarawa yake. Shi tamkar uba ne, shi sani tamkar uwa ne gun maraya kan uba ne, shi sani ma garkuwa ne ko ga mai tsoro gari ne, mashiginsa ba zai rawar kafa ba. In ka samu sani, riƙe shi kan da ƙarfi, kar ka bar shi. In ya kuce, lalubo shi. Wani gazance ba shi taki, kai ba ka rasa yin muwafaka ba. Maganin samun sa himma. In sai ka dawwama, in ka fara, komai wahala, ƙazama, rungume ilimi a dama, rago ba za ya sha zuma ba, rago ba zai samu kuɗi ba. Dole sai ka dage. Abu na gaba, ka yi ƙoƙari ka zama mai koyi da magabata na ƙwarai. Wallahi a cikin magabatan mu akwai abin koyi yadda suka gudanar da kasuwanci su. Kai koyi da irin su Abdurrahman bin Auf, attajir shakir, yadda ya gudanar da kasuwancinsa daga zero kuma ya daga ya tafi da prosperity, ya kasance cikin 'yan kasuwa da ake ji da su. Kai riko da amana irin su Sa'ad ɗan bin Ja'ad al-Bariqi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi da dirhami ɗaya, ya mayar da shi biyu, kuma ya dawo masa da dirhamin da aiken nasa, bai ci amana ba. Wannan kaɗan daga cikin shawarwari da za su taimaka wa 'yan kasuwanmu kenan wajen gudanar da kasuwancinsu a kan tsarin tattalin arzikin musulunci, domin samun albarkar duniya da kuma samun albarkar lahira. Amma fa a ƙarshe a sani cewa in kana so ka yi nasara a kasuwancinka, wallahi ka ware wani percentage. Wannan lakani ne mujarrabi. Ka ware wani percentage na ribar da ka samu, ka sa shi a aikin Allah. Wannan ka riƙe shi, 10% ne, 20% ne, 5% ne, 2% ne, ya zama dai duk abin da za ka yi, wallahi ka ware na lahira. Wannan abin da za ka bayar, ma na kasa malun min sadaka wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Professor, Allah ya saka maka da alkhairi. Kowace tambaya daga cikin tambayoyin nan guda takwas da shawarwari da ka bada, kowace tana buƙatar a yi mata zama na musamman, amma kuma cikin ikon Allah da albarkan da Allah ya yi wa lokacin, gashi a cikin awa ɗaya an samu an gabatar da mafi muhimmancin abubuwan da ya kamata a gabatar, sai dai abin da ba a rasa ba na ajizanci na ɗan adam. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah kuma ya amfane mu da wannan karatu da ka bamu, Allah kuma ya dawo mana da kai wani lokaci don mu sake shirya waɗansu tambayoyin na musamman, domin dukkan su contemporary issues ne, abubuwa ne sababbi wanda yawanci ba ka karanta su a littafanmu na da. A ƙarshe za mu bayar da abin magana ga babanmu kuma babban limamin wannan masallaci, a Dr. Muhammad Suleiman, domin ya zo ya rufe mana wannan zama, sannan kuma gaba ɗaya dai ya rufe taron. Kai za ka zauna, ni ne zan tashi. Malam, bismillah. Anta huna. Na. Yawwa, in ka wuce sannan sai ka, yawwa, ɗan matso da kujerar.
Allah ya saka da alkhairi. Kun ga masu abin kenan. An sha an kwankwara. To muna roƙon Allah ya sa wa ilimi ya zama albarka. To duk taruwar mu da muka yi a nan, ko bismillah ma ban yi ba. Ka san an ce in farfesa ya magana, to wani an gama kenan kuwa. To bismillah rahman rahim. Mun yi magana ne, mun zauna mun tattauna, muna neman mai Allah ya shi, mai Allah yake so, me ya haramun, me ya halal. Mun tafi da nisa.
Prof, ka ɗauke mu ka kai mu da nisa. Wancan duk abin da muke faɗa, da an ce wannan riba ne, sai ka hango ma'aikacin banki, kuma duk muna cikin ci. Da an ce kaza haramun ne, sai mu duba haramun, wane yana cin haram, wane yana cin haram, duk kuma a cikin haram ɗin muke. Wani mawaƙi yana cewa, yana bayani akan cin haram, yana cewa mutum ne zai nemi, zai ci, zai yaƙi naman mutum ya ci ko gashi ba, amma idan akuyarsa ta yi mushe sai ya yaƙi ta. Sai ka samu da wahala gari ya waye, rana ta faɗi, baka ci naman wani ba, shi wannan ba haramun ba. Da wahala gari ya waye, rana ta faɗi, baka yi wani ƙarya ko kayi wani ƙazafi ba, ko ka ci, ko ka yi gulman wani, ko ka yi algusu a wajen sana'arka. Ga shi nan mana ganin da dama, ba wani nau'in sana'a da ba a yin algusu a cikin shi. To shi wannan halal ne? Lokacin kana lacca na turo maka da saƙo na wani rabaran reference ne akan abin da ka faɗa, wanda su Kiristocin ƙasar nan duk abin da aka ce ya shafi musulunci, komai amfanin shi, za su yaƙe shi, amma su suka fi kowa cin gajiyarsa. Ko wannan musulun musulun da aka yi magana ba su yaƙe shi ba, amma yanzu ya yake cin gajiyar shi, su suke cin gajiyar shi. Saboda haka wani taxes ne suke yi. Saboda haka idan muna so mu zauna lafiya, to sai mun gyara kawunanmu. Kar mu dinga ɗaukan abu muna hango can nesa, a gaba a cikin gidanmu nan za mu ɗaura aure a gama, a ja salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a karanta kaza, karanta kaza, ana fita in aka je aka fara bul'aranci a wajen bikin, shi wannan halal ne? To dan me ba za mu gyara na kusa ba? Idan kai ka gyara naka, ni na gyara nawa, duka muka taru muka gyara, shikenan. Wallahi an ce haramta shi ba ta shigo. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi, amma yana da kyau abin da ya shafi kasuwanci ba wanda baya yi. Malam ya yi magana akan POS, lallai ni ta magana akan POS. Wasu malamai suna kallon abu, in mutum zai kalla sai ya kalli a wani guda. Shi sa kafin mutum ya ba da fatawa a irin waɗannan abubuwan, sai ya duba ya ga me manyan malamai suka faɗa. Akwai irin wannan a ƙasashen duniya da suka ci gaba, ko musulmai wanda suke bincike sun ji biki, sai duk ka tattara waɗannan abubuwa sai ka duba ka gani. Sannan wani lokaci akwai inda ake kai mutum bango. Malam magana akan gidaje da ake bayarwa da sauransu. Wasu suna ganin wannan ba bai daga cikin abin da yake mai muhimmanci da mutum zai zauna gani, ko gidan haya ne. Waye ce maka gidan haya? Mutum ya yi shekara 20, 40, 30 yana aiki, matansa huɗu ko matansa uku, ‘ya'yansa 20, ka ce ba su a gidan haya? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana da an tazara warasaka aghniya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Ya kamata mu lura, wani lokaci akwai abin da zai zama dole da lura, sai a ce a komai ce da lura, komai ce. To don ya kasa da lura? Eh, don me Allah madaukakin sarki ya sanya mana sauƙi din? Faman yurra ghayra baghin wala adin fala isma alayhi. Idan abu ya zama bayan za ka yi, ya zama system ne na ƙasa, kuma haƙƙinka ne. Bawa alƙali cin hanci halal ne, amma sai da haƙƙinka ya zama cewa dole za a cinye maka shi. In baka ba da cin hancin ba, haƙƙinka ba zai fito ba. Me malamai suka ce a kai? Sai ka ba da cin hanci don ka karɓo, kai ya zama lalura a kanka. Mutum ya zo zai mutu, sai ga mushen kaza akan bola, amma shi hanjin cikin shi yana kullewa saboda yunwa. Maƙota ba su taimaka mishi ba, masu ba da zakka ba su ba shi ba, wannan ba su ba shi ba. Shi kenan sai bar mushen kaza ya ce haramun ne. Ya ɗauki mushen kaza shi ya kankaɗe mata kura kawai ya babbake ta ya ci mata shi, ba wani laifi a kai shi. So dole ne sai mun zama ba kowa zai dinga ba da fatawa ba, sai mun zama mun haɗu. Wasu abubuwan in sun zo sai an haɗu malamai gaba ɗaya. Wani lokaci ma malaman ƙasa ma ba su isa su ba da fatawa ba, sai an haɗu malaman duniya da juna, kowa ya kawo, sannan a zo ko dai a yi ittifaki ko kuma a samu rabuwar kai. To a nan kana da hujja da za ka riƙe ka gaya wa Allah madaukakin sarki. Saboda haka ina ganin irin wannan Akramakallahu, lokaci zuwa lokaci, ba wai Kaduna kawai ba, in ma kuɗi za ka kashe, domin ya zama wajibi a kanka tunda kana da ilimin. In ma ba za a ɗauki nauyinka ba, kai za ka kashe kuɗinka ya zama wannan shine hanyar da'awarka. To ina baka shawara, kamar yadda ka ba ɗan kasuwar mu shawara, haka kai ma nake baka shawara. Eh, a ci gaba da yi. Na san ana yi, amma a ci gaba da yi, domin ta wannan hanyar ne kawai mutanen mu za su fahimci. Domin irin wannan laccan, a ina mutanen mu za su sani? Ga 'yan kasuwa nan muna da su burjik, amma ka gaya min wace ƙungiya ce take kare 'yan kasuwa, ta kirawo masana su ce, to waɗannan 'yan kasuwan 'yan kasuwan mu ne, mun tashi neman taimako a wurin su suke neman taimako, su suke agaza mana. Mu ma yanzu bari mu ba da gudunmuwan mu, ga wasu ƙwararru da suka san tattalin arziki, ku zo ku ba su lacca akan kaza. Ko a zaɓo waɗansu ɓangaren nau'in kasuwa, ce to a zo a sanar da su wannan ɓangaren. Ko ɗan ƙananan 'yan kasuwar mu a nuna musu mu'amala ma ba ta da kyau. Za ka je ka samu mutum wanda yake ba musulmi ba ne, zai ganka ka zo sayan kaya a wurin shi, martaba ka, ya girmama ka, ya kirawo ka, ya ajiye kawo ruwa mai sanyi ya baka, ka karɓa ka sha kana dariya, ko da baka sai kayan ba, ya san ɗan uwanka zai zo siya kuma zai kashe kuɗin shi akan ɗan uwan naka. To amma mu idan mutum ya fara samun ɗan kuɗi, sai ka zo kana mishi magana, ko kula ka ba zai ba. Saboda bai da mu'amala. To saboda haka irin waɗannan a dinga jawo su, ana musu wa'azi, ana musu bayani, ana gaya musu ga hanyar tattalin arziki da yadda za mu samu. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya. Ko kuma da kuka zo ku saurara, muna roƙon Allah ya sa a amfana da sauraron da aka yi, Allah ya saka muku da alkhairi. A shi kuma sani namu da ya dawo ya shirya waɗannan tambayoyi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yawaita mana irin su. Yana alƙalancin ba sai ya yi ritaya sannan ya zo ya zauna ya ce to yanzu da zan wa musulunci aiki ba. A yana wa aiki, yana musulunci aiki, yana kuma alƙalancin shi, kuma ana biyan shi kuɗin shi, yana sokewa. Saboda haka yanzu da aka dama duk zai ɗauki nauyin liman da kuma ladanai da kuma na'ibai na wannan masallaci, ya dinga biya musu kuɗin haya, yana ɗan ba su kuɗin ruwa sa mai a mota, kuma yana alƙalanci shi. To saboda haka Allah ya saka wa da alkhairi, Allah ya yawaita mana ilimi. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gida lafiya. Kuma 'yan jaridu da 'yan social media, muna gode muku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ku yaɗa alkhairi. In sharri ya zo, Allah ya sa ku datse shi. Muna fata Allah ya zama da kowa lafiya. Akwai rashe-rashe da aka yi mana, ni kaina ma akwai yar yata da ta rasu a nan ɗan muzuri a jiya ɗin nan, Allah ya gafarta mata. Akwai babban malami gangaran, ana kiran shi mai 80 a Maiduguri, shi ma Allah ya mishi rasuwa, Allah ya gafarta mishi. Akwai wanda muka ambata da zuwa wajen karatun dakta wanda suka rasu duka, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai waɗanda suka muka zo a nan wuri suna da buƙatun su, Allah ya san buƙatar kowa a cikin, Allah ya biya kowa buƙatar shi alkhairi. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث واصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.